Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, Kabiru ya shigar da ƙara a Legas cewar wannan yarinya ta yi defamation of character a social media nasa. Kuma bayan nan har akwai an shigo da wani a takardar lauyoyinsa, an shigo da wani kamar crime a ciki, wanda mu a ganin mu a ƙungiya muke ganin yarinya ba ta ma kama da wannan abin da yake kalubalanta ta ba, da yake tuhuma a kanta ba a rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. To bayan nan mun yi iya ƙoƙarin mu mai intervening mu ga cewa ajiyan ba a tafi da ita Lagos ba. Jiya muna rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Kabiru ya shigar da ƙara a Lagos cewar wannan yarinya ta yi defamation of character a social media nasa. Kuma bayan nan har akwai
Rundunar 'yan sanda ta cafke jarumin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Khadija Mai Numfashi. 'Yan sandan dai sun yi awon gaba da Khadija Mai Numfashi inda suka yi garin Lagos da ita. Idan ba manta ba, a 'yan kwanakin nan ne dai Khadija Mai Numfashi da ita da Marwa Dallatu suka dinga rigingimu a shafukan sada zumunta, inda aka jiyo muryar Khadija Mai Numfashi tana faɗin baƙaƙen magana akan Kabiru Lagos da ita kanta Marwa Dallatu. Sai dai a rahoton ya bayyana cewa Kabiru Lagos shine ya ɗau wannan mataki, inda ya kai Khadija Mai Numfashi ƙara wajen 'yan sanda kan cewa ta ɓata mai suna. A yanzu haka Khadija Mai Numfashi tana hannun 'yan sanda a jihar Lagos. Sai dai wasu daga cikin shugabannin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suna bin diddigi domin ganin an fito da wannan jaruma. Ga dai ƙarin bayani.
Laifin da yake tuhuma kenan, yana cewa ta haɗa baki da wasu, ta ce za ta sa a kashe shi, amma an yi kai masa hari a Lagos, wanda mu mun san wannan shirme ne, ƙarya ne. Sannan kuma ga abin da ta yi, ta ce kaza, ta ce kaza. Wannan kuma ni ya faɗa ne tsakanin ƙawa da ƙawa, aka yi lafazi tsakanin ƙawa da ƙawa, saboda haka bai ma shafe shi ba bare a yi zo wannan sharrin da sauransu da ya faru.
Ta ƙungiya ta shigo da lauyoyi cikin abin?
Ai tun jiya akwai lauyoyi sama da huɗu a Bompai wanda suke bin abin nan din. Kuma da kuma ni a matsayina na shugaban ƙungiya da wasu shugabanni muna tare a ƙasa a jiyan.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.